Ba ga shi gani da wani gidan mutum baban ne ko yau yanzu ko ina buga mu mana gani a nan Najeriya ma yau. Ba za mu daina ba, amma dan Allah a daina zagin malam. A daina. Babu cin mutunci a addini. Ba inda Allah ya ce a kira wani a zage shi. Malamin mu ne, littafi littafin mu ne. Kamar yadda muke faɗa, wallahi yanzu kam ya kai lokaci za mu kai ƙarar duk wanda ya kira Shehu Tijjani ya zage shi, ko ya kira Shehu Ibrahim ya zage shi, ko ya kira shehi namu ko wani shehin Tijjaniya ya zage shi, ko littafin mu ya karanta yana zage. Ka bar mana littafin mu, kai ma ka yi naka, ba cin mutunci dan Allah, saboda a samu zaman lafiya a duniya. Wannan bala'o'i duk saboda mun zagi iya kakannu na da shi yasa bala'i ya sauko. Yadda ake kiran bayin Allah alheri, wallahi haka an zage su bala'i yake sauko. Dan Allah, saboda mu da kai din mai zagi, dan Allah don mu zauna lafiya. Ba ruwan da littafi. Kuma za ka kwana kana ci yan bidiya, yan baka jin kunya. Ga mutane da suke zagin Allah, suke zagin annabi, baka gaya wa mutane ba sai wayar da suke littafi. Saboda Allah kawai ka zo ka sa son zuciya ka kuma kana fasara mun littafi. Littafi a littafi na ne, saboda ka ni ya kamata fasarawa ko Allah jama'a da littafi da littafi da wani da Allah waye ya kamata ya karanta? Ni ba littafi. In ka ga abin da baka gane baka ce malam ni fa nan ban gane ba. In na maka bayani kace baka yadda ba, ce a ni da ka na rubuta. In kai kace baka yadda ba, kai ka sani. Suna da salatin annabi dan dariƙa na ga Shehu na ruwan ka ba wannan Allah ya jarrabe ka da masifa. Ayan bidiya sun ce wani abu ya fi salati. Abin ba dai mun muka faɗa ba, to kada mu da mu in an je lahira za ta tambaye ka ne ko za ta tambaye ni? Kai ka karantar da mutane abin da mutane ai zama wajibi a kanka. A wani ma ya ko kai can ka taimaki mutanen da ka. Amma wani littafai manya-manya na bayan kan ba za mu daina ko ba za mu zo muna musulunci kana zaki kana muna ci kai babanka ba kowa ba ne, shehinka ba a san shi ba, ba yi da martaban da shehunan mu suke. Jama'a, mutum ne babansa ba kowa ba ne ko da Allah ya zo na zagin babanka ne ya zama kowa, ba cin mutunci ba kenan. Shi bai da baban ma da za a kira a zaga ko bai da wanda za a kira ma a zaga. Amma mun kai ta mun yadda zagi an ce annabi ya ce ai haƙuri, to amma yayi yawa, rashin kunyan yayi yawa. Wannan ya bari, wannan ya bari, wallahi ba za mu yadda ba. Yanzu za mu kai mu kun wajen hukuma ko mu nemi haƙƙin mu a wajen hukuma. Duk wanda ya ɗauki littafi yayi zage zage, babu maganar zage, kira shi wata dare kana zage shi. In ka ce malaman mu ne, a yaran mu ne, kuma muna kira ga yaran masu karatu, ba ruwanka da zagin malamin su. Dan Allah, dan Allah, duk wanda ya san ɗariƙar Tijjaniya ne, dan Allah ya bar su da zagin su, mu ma ya rabu da don mu kullum aka taɓa iyayen mu, aka taɓa shehunan mu, muna jin zafi. Su ba su da shehunan da za ta ba su zafi, dama su ba su da kunya, iyayen su ma suna zage su, bare su in an zage shehun su wallahi ba sa damuwa. Kawai wata hujja ce ta ƙarya, ai suna zagi mu shehunan mu, shi yasa mu muke zagin shehunan. To mun daina. Dan Allah dan ya Allah ya kuma ba malamai masu wa'azi, ba ruwan ku da littafin su ba, su ma dan Allah su rabu da littafi, shikenan zauna lafiya. Mu karantar da mutane da littafin mu yake. In jama'a sun ya sha'awa sun zama almajiran mu, fa illahi alhamdu, su ma su karantar da littafin su. In mutane su bi su, amma ana musulunci ai ta zage zage, ai ta ci mutunci, za me ya kawo shi? Bayan malaman nan su ne manya-manyan malaman addini, sun ɗau wannan, sun yi littattafai na taimakon wannan addini. Amma a zo a waye gari kana musulmi kawo kujera wai baka da aiki sai zagin su. Bidiya wannan ya ce dan Allah fitar da wannan ƙauyenci. Yanzu wannan ƙauyenci ne, wallahi ƙauyenci ne. Kai karantar da mutane, ka ɗauko littafi kai tai, ba ma ruwanka da yan bidiya. Me ruwanka bidiya? Allah ce ka gaya wa mutane. Bidiyoyi nawa ne kuka mai da su, kuka mai da su ba bidiya ba? Yanzu ka zo ka ce wa mutane sallar tarawih bidiya ne, ko wallahi ko ba bidiya ba ne malamai? Annabi ya yi tarawih, ya tara mutane wani tarawih, amma yanzu kana faɗa shi ganin sai ce tarawih dai gashi irin dai ni yadda ake cewa na bi Shehu Tijjani bidiya ne, to wanda yake tarawih ma bidiya ne. Amma akwai mai kyau, ba ta ba halin tarawih ba ana ta yana yin kyau. Kuma na bidiya mai kyau ce, saboda za mu yi salatin istighfar da salatin annabi la ilaha illallah. In ka ce mun kudure wani abu, ƙarya kake, kai ne ka kudure wata magana. Wallahi ba kudure komai ba. Wallahi mu Allah da manzon Allah da shehunan mu, wannan shi ne suka kuma cikin zikirin mu babu kiran wani. Ka taɓa jin mun muna kiran wani shehi a dai? Kuma sannan kullum muna magana da su, Abin da kaga wani yana yi a waje, wallahi ba dan Tijjaniya ba. Eh, ka ji an ce ba sa sallah, ba sa wannan, ba sa mutu, ai ba musulmi jama'a, wanda ba ya sallah ai ba musulmi ba ne ko? Amma ka je ka duba shehin mu Shehu Ibrahim, Shehu Tijjani kansa sai da ya sallah ya bar duniya. Sallolin su duk sai sun Shehu Ibrahim kullum zuwa sallah kamar salawatu ba ta wuce shi. Shehi namu dai gashi aya ne har yanzu, har sallan asuba har yanzu ne sai za mu wuce a kawo shi masallaci, a fito da shi a ci an kira sallah. To don Allah ya zaka mana adalci, halin Sheikh Dahiru Bauchi zaka ɗauka ko halin wannan iska can, wannan iska kace don Allah zaka yi adalci waye na gaske in dai ba dama fita. To ma muka san wayannan yara ko ka turo su eh mana ka turo su kana biyan su kuɗi suna maganganun da suka ga dama. Wai malam tuma kai ma kake da yi ka gane ko ya wannan masu ihu nan kawai shehu waye waye da suke magana ta yi yaran su ne suke ba su kuɗi don su yi wannan wai a cikin. Amma inda gaske kake, ka je ka ga Shehu Ɗahiru Bauchi ka ce ga abin da Shehu Ɗahiru Bauchi yake baya cikin musulunci in ka isa. A sai ka ɗauka aikin yawon da kuke biyan su suna yawo suna zagi suna zage zage sabon da suka ga dama. Mu haka muke. Ka gane wallahi so ake araba mu da bayin Allah. Wa'annan ɗin nan su ne suka ɓata lokacin su kullum. Kai kana can kana iskar su suna jikin Allah suna roƙa mana Allah gafara.
Gaske.
Saboda ma kana Allah yu'azibuhum wa anta fihim wa ma kana Allah mu'azibuhum wa hum yastaghfirun. In dai akwai masu zama suna istighfari, Allah ta bala'i ba zai sauko ba irin wannan. To mu ɓata lokacin mu, Shehu Tijjani ya koya mana ita mu riƙe istighfari mu yi. Sannan kai kuma baka da aiki sai zagi. In ka ji lahira ba za ta tambaye ka abin da Ibrahim ya yi ba, ko abin da Shehu Tijjani ya yi. Kai za ta tambaye ka abin da kai. A'a wai to kuma wallahi duk wannan jama'a kana wani abu ya muku da hankali. Wayannan masu zage zage in sun je lahira ko kusa da Allah ko kusa da ma fadan sun yi ma yawa musu tasbih na za a gansu. Gaskiya ne. Yanzu Allah irin kurtu irin yanzu mutum ya yi laifi ko da anan kasan nan a wani ƙauye ma ba lokacin gwamnati nan ba, a can wani anguwa wani ward ya yi laifi. Da Allah ɗan sanda je kama shi, waye ya kama shi? Hukuma. Hukuma ko? Su ta dukan shi, su ta kwaɓe shi, kulle shi. Kamun sarki ya ji labari ko wani gwamna ko wani wasu ta dukansu a can. To haka za a yi ta musu a lahira. Kamun su kamun fada ma ta sani su an gama ba su baya isa ma su zo fada. Saboda laifinsu. Saboda laifinsu. Wallahi kar a yaudare ka. Mala'ika da suna duka ma kuɗa kamun ma fada ta san kashi ba. Ai ka zo fada ka an yafe ka ko? Mutum ya zo gaban fada ka ya faɗi ai kuma an gama ko? Duk laifinka in ka zo gaban sarki ka san za a sassauta maka. Amma a barka da ya iska a cikin prisoner su ta juya ka suna kwaɗe ka. Police ma da yake zama akan kanta bai san wahalar da kake sha ba. To wallahi haka Allah zai wa duk mai cin mutuncin mutane a lahira. Wallahi mala'iku za su kawo maganar rahama ba ai ba ma ka ga ma ƙofar da zaka ma ka ga abun rahama ba ne. Eh mana nan ladina yuzuna al-mu'minina wal mu'minati bighairi maktasabu faqad ihtamalu. Allah ya faɗa masu zagi mu'mini da ba su musu komai ba. Akan me? In ma na yi kafirci na ka bar ni mana je ta ci gaba da me ruwanka da ni? Kullum ba ka karantar da mutane addinin musulunci abin da Allah yake so. Duk shi ya kawo wannan rabe-rabe a raba kanmu. Dukan muna la ilaha illallah. Mun haɗu a la ilaha illallah. Mun haɗu a manzon Allah. Mun haɗu a Qur'ani. Mun haɗu a azumi. Ba ka jin wannan ya azumi ba cikin wani wata, duka cikin Ramadan muke. Ba za mu zama ambata wa kanmu. Mu haɗu inda muka haɗu, kamsu sira, kamsu abubuwan nan. Mu rabu kuma inda muka rabu, wannan kowa ra'ayin shi. Amma ka sani Qur'ani dodo ma Qur'ani ya hana zagi. Dodo ma Qur'ani ya ta kada zage shi don kada zagi Allah. Bare bayin Allah. Kuma akwai bayin Allah. Akwai auliya Allah. Allah ya in kai baka san su ba, amma su suna kira yanzu mutanen su rahimahullah, hafizahullah, menene Allah, menene ka gane ko? Wasu suna kiran nasu da girma, mu kuma suna cewa mu zagi namu. Wani irin masifa ne wannan rashin adalci. Kai ka ce za ka hafizahullah, rahimahullah, Allah Allah. Mu kuma ka ce mana wakilin mu faɗa. Ka bar mu wani namu duk mu je mu haɗu a can Allah ya mana wanda zai yi. Amma kai ka ce mu wulaƙanta malam, mun littattafan kuma kai kana karanta da littafin wani malami. A tafi tare mana, a daina maka duk mu tafi tare mu koma Qur'ani in haka. Amma kai ma ka ce ka da littafin malami. Ni dai ma ka bar ni ba Tijjani, karanta littafin malami na, kai ma karanta naka, kalas mu tafi mu je ga Allah. Allah shi ya san yadda za a yi. Amma duk muna yi ne don mu so mu yadda mu ci daga ƙauyenci. Duniya ta zama digital yanzu, kowa ya ci gaba mana, komai ya kuɗi. Me la ilaha illallah dai ka bar shi la ilaha illallah. Kuma in bidiya ta bata shafe ka. In haka ne akwai yanzu wanda ma ba su yadda da Allah, akwai kafiran da suke su da karantar da su addinin musulunci har su zama musulmai, har su zama cewa la ilaha illallah. Musulmai kun gani ga kuna da Allah da nan ku ƙara tsayawa kan harkar addini.
Kar ku yi wasa, ku ne za ku riƙe duniyan gaba. To duniya ta zo zamanin da za a zo babu duk wannan masifa duniya, to ku ne ku tsaya, mu tsaya kan dariƙa mu tafi Tijani. Allah ya taimake mu, Allah ya saka mu da alheri. Sarki Allah ya saka masa da alheri, Allah ya taimake shi, ya ba shi ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara masa cikin tausayin da ba shi. Sallallahu alaihi wasallam. Allah ya mai da wannan ziyara. Shehu Tijani radiyallahu ta'ala anhu yana cewa ziyara ta fi auradi ma abin nan, saboda ya ce wannan ziyara wata mutum da ba sake haɗuwa ba kuma a ba ta yi wani ya yi tafiya, wani ya rasu, wani ya kuma a shi duk mun ga junan muna la ilaha illallah muna jin daɗi. Ya ce to amma wuridi yanzu wani ya fallata, wani abu ya faru ba samu ne wuridin yamma ba yau, gobe zan maimaita. To yana son ikhwan mu so junanmu, mu yafe wa junanmu, gaba ɗayan mu yadda da Allah. Ba wannan kafiri ko a dukkan mu Allah haka ya so, shi ya so yayi wannan kafiri, shi ya so yayi wannan, haka haka yi ni yayi dan dariƙa, kai yayi ka dan ƙungiya, haka Allah ya so ka bar kowa ya haka shi, haka Allah ya, amma kan banda cuta, banda cuta. In ba za ka taimaki halittar Allah ba, Allah ya ce kar ka cuce ta. Ba ruwanka da ɗariƙa da kai ma ba ruwa da ƙungiyar da kake. Ka karantar da ƙungiya, in karantar da ɗariƙa. A cikin kwanciyar hankali kowa masu bayyana, amma ban da sa faɗa ƙiyayyen juna don a raba kanmu. In abu ya zo duk mu lalace, gashi nan dai kowa dai yana gana wanda yake faruwa. An ƙwace ba a da wani ƙarfi kalas, haka haka Allah to an yi wasa da ƙarfin da ake da shi. An bari ana cikin mutunci mutane, kowa na kowane mai mutunci ya koma gefe, to da za ka ji zage zage da cin mutunci. Wasu saboda an bari ne. Amma Allah ne ya jarrabe, muna roƙon shi ya yi mana.
Amin.
Abin da muka yi na zunubi Allah ya yafe mana.
Amin.
Kuskure Allah ya yafe mana.
Amin.
Iyayenmu Allah ya saka musu da alheri.
Amin.
Allah ya saka musu da alheri.
Amin.
Mu jaddada wa junanmu abin da muke da shi na dariƙar Tijjaniya. Bismillahir rahmanir rahim.
Amin.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. سبحان
آمين.